Masallaci a ce ana sai da giya. Yanzu ko bako ko ɗan gari ba zai ƙara zuwa isai fili da yake da alaƙa da gurin bauta ko yake da alaƙa da gurin tarihin al'ummar jihar Kano ba. Cikin yadda Allah da amincin Allah, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana ganawa da rukunan al'umma. Jiya an gana da al'umma ɓangaren malamai na jihar Kano. Mai girma gwamna ya kira su, ya yi musu bayani tun daga farkon abin da ya faru har zuwa ƙarshe, da nasarar da isamu daga lokacin da ya sauko daga gurin da aka rantsar da shi, irin nasarorin da isamu da kuma abubuwan da suka faru na rayuwa. Duka mai girma gwamna ya zaunar da malaman Kano da limamai kaf, ya yi musu bayani. Waɗanda suke zaton ma abin aka ba su shi a baibai, to jiya mai girma gwamna da suka zauna da shi ya yi musu bayani, sun gamsu, sun yadda abin da ake faɗa a kan abin da ya faru ba gaskiya ba ne. Kamar abin da ya faru a kan harkar da ta shafi Ruguzau, wani abu da zai baka mamaki, abin da zai ba al'ummar jihar Kano mamaki, sunan malami aka je aka ɗauko, sunan malami aka ba shi fili da zimmar malami aka bawa nan ko Ganduje da shi da 'ya'yansa su suka je suka mallaki filayen nan. Hujjoji muna nan sun fi dubu, wanda alal aƙalla kaɗan ce mai girma gwamna ya fara fitowa da su akan Ganduje shi ya mallaka 'ya'yansa guraren nan. Akwai rubutu, akwai takardu, akwai hujjoji, suna nan ga su nan da yawa. Amma babban nasara shine da al'ummar Kano suka gamsu, suke goyon bayan abin da ake yi na karɓo musu haƙƙunansu daga gurin mutanen da suka zalunce su, suka gine gurare, aka je aka rushe guraren, aka dawo da al'ummar Kano gurarensu. Ba wani ƙaramin ɗan kasuwa da aka ruguje wa guri, guri ne na 'yan jari hujja, guri aka raba aka ba wa 'ya'ya da 'yan jari hujja, amma ba wani ƙaramin ɗan kasuwa da yi asarar guri. Wanda ƙaramin ɗan kasuwa ne zai yi gini a filin idi? Yanzu ko ka san gwamnati sai da ta je ta gano a cikin filin idi akwai gurin da aka tanada don sai da giya, akwai gurin da aka mai da shi lojin, ake zo ake ɗauko mata masu talla, a je a bayar da 500, 1000, sun bar gurin ya zama kufai, suna zuwa suna amfani da mata 'ya'yan mutane a cikin filin idin fa. Ga underground a ƙasa, ana zuwa ana sai da giya, ana kai mata, ana shaye-shaye. Wani inyamuri kawai an siyan mar ya zo ya bar gurin haka empty. Gashi nan an mai da shi yadda al'umma suke so, za a mai da shi masallaci, za a an dawo da al'ummar Kano gurin su. Masallacin idi na al'ummar Kano ne, kuma an dawo musu da gurin su, maimakon gurin da aka je aka sayarwa da inyamuri. Ga a cikin filin idin Kano, jihar Kano da take da tarihin musulunci na shekara 1000, amma gwamnatin Ganduje ta je aka sayarwa da inyamuri wani guri. Yau ana sai da giya, ana kai mata, suna kawo wiwi da ƙwayoyi, ɗaya daga cikin inyamurai. Kuma ga filin yara sun je an ɗauko an yi underground. Da aka mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf aka je aka ruguje gunnan. Mace za a je a ɗauko, yara masu talla suke kawowa su zo su lalata da su a cikin filin idi, su ba wa inyamurin kuɗi. Gwamnati ta gano wannan, kuma wa cutar da mu? Gwamnatin Ganduje ya raba guraren nan ga 'yan jari hujja, ya raba guraren nan da 'ya'yansa, ya raba guraren nan da inyamurai, an sayarwa da inyamurai, mutanen da ba musulmai ba, ba mu da alaƙa da su kwata-kwata, su aka je aka sayarwa da filin idi. Yanzu ko al'ummar jihar Kano sun gamsu, sun yadda an dawo da filin idi tarihinsa na shekara 200 da wani abu, domin za a je za a dinga yin sallah a ciki, za a katange shi, za a yi lebur da guri, ba fasadi. Masallaci a ce ana sai da giya, ba wata sallah da ake yi. Sun shiga gurin, sun yi zagaye na ɗaya, sun yi na biyu, sun yi na uku. Sannan gurin gaba ɗaya suna so su ɗauke filin idi daga gurin, daga filin idin fa gaba ɗaya za su sai da shi, za su mai da mu wani gurin. So don haka alhamdulillah, al'ummar jihar Kano mun gamsu, mun yadda da wannan abu da gwamnatin jihar Kano ta yi. Alhamdulillah, muna goyon bayan abin da aka yi a filin idi. Duk wani mara mutunci, duk wani mara mutunci yanzu ko bako ko ɗan gari ba zai ƙara zuwa isai fili da yake da alaƙa da gurin bauta ko yake da alaƙa da gurin tarihin al'ummar jihar Kano ba. Ba za a ƙara yin wannan ba a jihar Kano. Kowa ya shiga taitayinsa, ba za a ƙara yi ba.
Al'ummar Kano, alhamdulillah, mun gode wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.